Fa ta faru ta ƙare. A yanzu yanzu muka samu wani babban labari fa, an caccaki profesan da ya fito duniya ya nuna cewa ya baiwa Dauda Kahutu Rarara wato matakin dakta, inda aka bayyana cewa Dauda Kahutu Rarara ko firamare fa bai taɓa yi ba, amma yanzu an ce wai ya riga ya zama dakta. Wannan abin yayi matuƙar bai mutane mamaki. Ashe a taƙaice ba ma a bashi ba, inda shugaban makarantar American University ya fito ya karyata, ya ce shi bai da wata masaniya, bai ma san waye wani Dauda Kahutu Rarara ba. A taƙaice ma dai wato bai ma bashi wani wato dakta ba, bai ma san waye shi ba. Da haka duk zancen da ake cewa American University ta bashi matakin dakta, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Amma da ce waƙa bakin mai ta fi daɗi. Barin kunna muku cikakken firar da aka samu aka yi da Dauda Kahutu Rarara domin ku ji maganganun da ya faɗa.
Turƙa shi, bari ku ji daga farko har ƙarshe.
Duka sunaye ne ma an aje su. Dakta kawai, ni dakta kawai nake ansa. Ka gane? Dan ko asibiti na je ni ne dakta. Sai dai an ce mai allura ko wani mai abu, amma dai ni ne dakta dai. Dakta dai, in an ce dakta to ni zan ansa.
Kamar naira nawa ka bayar aka baka wannan digirin girmamawa na dakta?
To wallahi tallahi Zaradini, ko kwandala ɗaya, wallahi kwandala ɗaya ban bayar ba.
Menene zaka ce ga waɗanda suke ganin cewa mutane irin ka waɗanda misali ba su karatu mai zurfi ba na PhD ɗin nan kuma sun samu wannan, misali an san yadda digirin girmama wannan?
Me ya ce, bakin gwargwado na yi karatun Alkur'ani, sauka ta biyu, bakin gwargwado na a gaban mahaifina na sauka kafin Allah ya karɓi rai. Na kuma zo jihar Kano na sauka, ina da karatun addini na bakin gwargwado. To kuma ai wannan ma ya isa a bani wani abu in ya ga magana karatu ake, dan duk wanda ya karatun boko nawa ya fi nashi, ni karatun addini ne. Sunana Dr. Dauda Adamu Kahutu, wanda aka fi sani da Rarara. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, wallahi Zaradini na ji farin ciki sosai. Duba da mutanen nan sun mun magana akan sun yi duba da wasu abubuwa ne na wanda nake yi, ko da wasu halaye na, ko kuma da wasu ayyuka na wanda nake gudanarwa. To sai abun ya bani farin ciki, wanda har wasu na ganin abubuwan da nake yi muna tafiya akan daidai bakin gwargwado. To wallahi na ji daɗi, na ji daɗi mara misali gaskiya, kuma ina ma mutane fatan alkhairi, musamman waɗanda suka halarci wannan taro da ma waɗanda suka ji labari suka mun fatan alkhairi.
Ita wannan jami'a kamar me ta ce ta gani tattare da kai ta baka digirin girmamawa ɗin nan na dakta?
To masha Allah, abubuwa ne dai da yawa, amma dai ɗan kaɗan a ciki sun ce na farko dai ina da ƙoƙarin kula da community na.
Al'umma.
Ma'ana al'ummar yanki na kenan. Yawanci ina da ƙoƙarin zama da su tare, mu ji matsalolin juna, mu yi iya bakin gwargwado gurin kawo ƙarshen matsalar. Sai abu na biyu, tasiri da na yi kala-kala na taka rawar gani a matsalar, a maganar wannan yare na wanda Allah ya halicce ni a ciki, maganar yaren Hausa, ina ba da gudunmawa sosai. Sai na uku shine gudunmawa da nake bayarwa a siyasance, kuma abubuwan yana ba wa waɗanda ake yi ma abin daɗi, ma'ana su 'yan siyasar da ake tare da su da ma wanda ba a tare, suna yabawa da abubuwan da ake yi bakin gwargwado. To ɗan kaɗan kenan a ciki na gaya maka, da kuma wasu abubuwan da suka jero a gurin, ina ganin idan aka sai na iya bin abin zan ji.
To amma Rarara, kamar naira nawa ka bayar aka baka wannan digirin girmamawa na dakta? Abinda jama'a suke ta son su ji kenan.
To wallahi tallahi Zaradini, ko kwandala ɗaya, wallahi kwandala ɗaya ban bayar ba. Ana rantsuwa na sani ko kuma na ji Aisha ta ce za ta ɗan yi wani abu wanda za ta sa a abu na abinci idan an je gurin za ta bayar. Saboda haka mutanen nan kawai ni ce mun suka yi za su yi taro ranar kaza a guri kaza. Za su yi taro, idan yana da mutanen zan iya gayyatowa in gayyato su, za su karrama ni da girin wawa. Wallahi iya haka muka yi da su. Sai kuma yanzu da muka tashi, mutane na ne kuma irin wayannan wayanda zan sallama, wani mai aka ce wani ya zo daga nesa ya ce labari ya je taho. To kuma wannan ma yawanci ba ni nake ba, Alhikima ne yake wannan, mai aka ce wannan sallamar.
Amma ita jami'ar misali babu magana baka bata ko sisi ba kenan misali yadda ake tunani?
A'a, wallahi ni dai ni tsakanin jami'an nan sai dai alhamdulillah, sai kuma ƙara musu godiya, da kuma ban san abin da suka gani ba, ban san ya aka yi suka bibiye ni suka ga wasu abubuwa na ba, suka ce ina abubuwa ko kuma akwai abubuwan da ne wanda ya burge su kuma na cancanci su bani wannan digiri girmamawa. Ina ganin
Amma misali kamar misali babu yiwuwar daga wannan abin da suka yi maka su biyo ta wata hanya, tunda kamar jami'a ce ta kuɗi, don ka shige musu gaba su samu wani abu haka su ma?
Ito me aka cewa, idan akwai irin wannan buƙatar ma a gurinsu, ai ka gani ma ya kamata inda zan iya taimakawa din in taimaka. Tunda cewa suka yi wasu abubuwa suka gani nawa wanda nake gabatarwa ya burge su. Ma'ana kamar ina iya na takaita maka ɗazu. Nakan iya gyara asibiti na kusa da ni in na ga ana buƙatar gyara. Nakan iya gyara makaranta in na ga tana buƙatar gyara. Nakan iya gyara titi in na ga yana buƙatar gyara. To irin waɗannan abubuwan da yawa suka jero, suka ce kuma zamana da mutane sun yi bibiya, zaman mu da su yana amfanar da su. Ma'ana ina iya mu'amala da mutane musamman na kusa da ni, musamman kuma inda na gaya maka kamar wannan kwamitin nawa yanki na kenan. To ni dai ina ganin wallahi iya wannan magana muke da su ba mu wata ba. Kuma in ma da wata buƙata, to yanzu dai ni ba su kawo min ba. Ban sani ba ko sai nan gaba, amma dai ko wani abin suke da buƙata wanda suka bibiyi wani abin ka suka ga wasu abubuwa ke na daidai, to dai akwai gudunmawar da zan iya bayarwa, ya kamata ni ma in bayar. Amma dai wallahi for now ba abin da suka ce mun ba su, ba su nemi komai a guna ba, kuma kwandala ban bayar ba. Takarda aka kawo aka ce kawai in zan cike ka'idojin sai na kawo detail ɗina da komai da komai da komai an ciki. Kuma aka bayar aka tura, suka ce sun yi, me aka ce, sun yi wannan, sun yi confirming da izinin Allah za a sa ni a cikin wanda za a ba wannan karamawa.
To amma misali kamar abin da wasu suke cewa ita wannan jami'a ma European American University ba a santa ba sai wannan lokaci, suna ganin kamar jami'a ce da ta baka kamar digirin nan na girmama kamar na bogi na bogi. Ka bincika ka tabbatar da cewa makaranta ce zahiran wadda ta baiwa mutane masu
Ai yanzu ka san irin wannan ba magana bogi a wannan abun. Idan abun bogi ne ba ni ba ne zan tabbatar maka, saboda mutanen nan waɗanda suke cewa in ba sun ce ƙarya ne su za su bincika su gani wannan eh da gaske ne ko kuma ƙarya ne. Ni dai waɗannan mutanen da suka haɗu aka ce an karrama na digiri, dole zan gode wa Ubangiji, saboda ba ni kaɗai ba ne mawaki, ba ni kaɗai ba ne mai aka ce a Najeriya, ba ni kaɗai ba ne ɗan Kahutu ko kuma ɗan Arewa. Suka ce sun zaɓe ni a matsayin wanda za su karrama a wannan gaba. To ka gani wannan me aka ce ba zan iya cewa komai akan wai me aka ce jami'a ko ba jami'a. A'a, waɗannan mutanen ga sunansu nan ga komai, duk wanda suka karrama.